Assalamu alaikum, iyayena ne sila kashi na biyu. Wancan mun tsaya a gurin ta kwaɗa mai mari, to dai mu ci gaba kawai. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin zafin nama ta miƙe kafin ya yi wani yunƙuri ta kwaɗa mai mari. Dafe kunci ya yi cike da mamaki domin shi bai yi tunanin za ta iya marinsa ba. Kallon shi na yi cikin tsananin ɓacin rai wanda ban san ina da shi ba. Na ce mai, kai baka san saboda iyayena na aure ka ba, saboda in yi musu biyayya, ba wai don ina son ka ba. Kwata-kwata ma ni bana son ganin ka, shine zaka ci musu mutunci? Kwashewa ya yi da dariya cikin halin ko in kula. Ya ce, an masa rashin mutuncin, ba son kuɗin gare su ba, ko ƙarya na yi? Cikin ƙunar rai na fara kai mai duka ina kuka, sai dai kash, ƙarfi ba ɗaya ba. Dandanan ya mun mugun duka ya tafi ya bar ni a nan yashe ina kuka. Rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin ƙunci da wahala. Na kasance cikin baƙin ciki wanda ban so na ƙara tunawa a rayuwata ba. Ahmad ya azabtar da ni da yunwa, wanki, duka. Kullum ina kula, ya hana ni zuwa ko ina, ya hana ni ƴan uwana zuwa gurina, a cewar shi mun yi bulaguro. Ya amshe wayata, ya sai da kayan abincinmu da abubuwan da aka kawo min. Na damu sosai, sai dai ba yadda zan yi saboda iyayena ne suka zaɓa min haka. Rayuwa kenan kwatsam. Wata rana ina zaune a tsakar gida ina sana'ar tawa ta kuka. Na ji sallamar yayana wanda ya taso a gurin mu, ɗan wan babana ne mai suna Sadiq. Am, da Allah matar gidan tana nan kuwa? Yaya Sadiq ta faɗa cikin fara'a. Am, kin san ni ne? Kallon shi ta yi da mamaki. Yaya Sadiq, baka gane ni ba? Ni ce fa Hafsat. Waro ido waje yayi cikin mamaki ya ce, Hafsat? Ke ce baki da lafiya ne? Yaya? Dama kawai sai ta fashe da kuka. Wani mahaukacin ƙara ta saki tare da dafe cikinta. Yanke jiki ta yi ta faɗi ƙas, sai jini daga ƙafarta. Tashin hankali da ba a sa mai rana. Cikin sauri ya ɗauke ta ya kai ta asibiti, aka shiga duba ta cikin gaggawa. An yi sa'a an ceto ranta, sai dai cikin jikinta ya zube. Sadiq su Umma ya kira ya faɗa musu halin da ake ciki. Cikin sauri suka zo ita da Abba, sun duba ni amma duk sai jikinsu ya yi sanyi ganin yadda Hafsat ta koma. Tambayar ta suka yi ko lafiya suka ganta a haka, kuma ina Ahmad ɗin. Kora musu bayanin ta yi tun daga farko har ƙarshe. Sun ji ba daɗi sosai, sun kuma yi da na sanin aura mata shi. An kirawo Ahmad, an faɗa masa cewa ga Hafsat an kawo ta asibiti, sai dai ya ce shi baya ma ƙasar kuma ya sake ta saki ɗaya, sannan ta je gida ta kwashe sauran kayanta, dama gidan haya ne. Ƙit ya kashe wayar. Iyayena sun ji ba daɗi sosai. An rubuta min sallama na dawo gidanmu. Iyayena sun ci gaba da kula da ni zuwa wani ɗan lokaci. Na canza, na dawo kamar yadda nake, inda na ji labarin Ahmad ya yi accident ya karairaye. Allah sarki, rayuwa kenan. Ku kasance da ni har kullum, taku har kullum Usainat. Ƙarshe.